Wannan fastocin da suke an taɓa kama su a fashi da makami, in ba ma mutum wawa ba ne, ya wannan da aka kama shi fashi da makami ne yana ta'addanci, ka zo ka ce shi ne malaminka zai koya maka? To fashin kake so ka koya komai na ba kyau. Allah ya sa mu gane mahimmancin zaman lafiyarmu da junanmu. Allah ya baiwa matasanmu aikin yi mai kyau. To Yahudin nan da ya zo yana kashe mutane, ya je jefa wuta a Benue, ya jefa a nan, yake bin coci-coci yana barna, gashi Allah ya tona ma asiri. To yanzu haka da irin su da yawa, kuma akwai wayanda su kuma suna nan a ɓoye. Allah ya sa gwamnati su lura. Allah ya ƙara wa sojojinmu albarka masu kyan. Allah ya ƙara wa DSS albarka masu kyan. Daga cikin kirkin da na gani na gwamnan jihar Filato mai ci yanzu, ana ganin an ƙyarta wutar, ya zo ya ce dokar ta ɓaci. Mu kuma duk al'ummar musulmi, ina gode wa Allah da ya ba mu kyan hali, dukan mu ba wanda ya ce bai yadda ba. To da aka dokar ta ɓacin nan da aka sa muka samu nutsuwa, ya mana amfani aiko. Da an tashi da hauka har da an kashe wanda bai ji ba bai gani ba. To yanzu da aka zo aka yi a nutsa, ba gashi an kama baturen Isra'ila ba? Eh, a Isra'ila aka haife shi da suka ce wai dan Amerika. To Amerika ba sun ce su da yaƙi, suna ɗebe kuɗinsu suna gina Isra'ilan, kuma Isra'il ta ƙi ginuwa. Ai Allah baya son a kashe mutane, baya son a zubar da jinin bayansa. To Allah ya saka wa duniya akan sharrin Yahudu da Nasara. Don mai neman duniya ta wahala, mai tallan luwaɗi, Allah ya kwantsa mamar masifarsa a kansa. Allah ya zaunar da mu lafiya. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.